العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau hutubar mu tana bayani ne game da zama musulmi na gaske. Addinin musulunci, babu ko shakku ko tantama, shi ne addinin da Allah ya zaɓa, wanda ya yadda da shi, da ya yadda bayin shi su bauta mai da shi. Allah ya gaya cikin Qur'ani yake cewa: "Inna ad-dina inda Allah islam." Addini na gaskiya a wajen Allah shine addinin musulunci. Wannan addini na musulunci shine addini na annabawa, kuma shine addini na manzanni. Gaba ɗayansu addinin musulunci suka yi. Kuma Allah a cikin Alƙur'ani mai girma ya kira masu imani, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Allah ya ce: ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah yadda ya dace a ji tsoron shi, kuma kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. A cikin wannan aya, Allah ya nuna darajar musulunci da kimar shi ta yadda ya kira mu da sunan cewa kada mu yarda mu mutu face dai muna waɗanda suke musulmai. Haka ita wannan al'umma zaɓaɓɓa ce daga cikin al'ummomi, bal ma ta yi dukkan al'ummomi. Saboda me? Mun kasance masu umarni da alkhairi, muna hani game da sharri, kuma muna imani da Allah, wato muna riko da musulunci. Da haka ya dace ga musulmi ya riƙe wannan addini din. Kuma idan za ka yi musulunci, ka zama musulmi da gaskiya, ba wai a baki kawai kake musulmi ba, amma a zuciyarka ba haka ba ne. Furta imani da baki kawai ba tare da ya ratsa zuciya ba, wannan shine irin imanin munafikai, wanda Allah ya ce: "Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim." Suna gayi ne da bakunansu abin da babu shi a tabbace a cikin ainihin zukatansu. Da haka abu na farko da ya wajaba kan musulmi, ya tsarkake zuciyar shi daga cututtuka na kahirci da suke kama zuciya, daga cututtuka na ainihin minahici da ke kama zuciya, da kuma cututtuka wanda ba su hidda mutum musulunci, amma kuma suna lalata zuciyar mutum. Bai dace ga musulmi ba, a matsayinka na musulmi, a same ka da ciwon hasada, kana bakin cikin ɗan uwanka musulmi, kana ƙyashin shi, kana mai hasada, ba ka son kaga ya ci gaba, ba ka son kaga ya ɗaukaka, kullum fatarka kaga ya ci baya ko ya ƙasƙanta ko ya koma ƙasa. Wannan ba ɗabi'a musulmi ƙwarai ba ce. Musulmi mai tsarkakakken zuciya ce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsokar da idan ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta lalace, duk jiki gaba ɗaya zai lalace. Annabi ya ce wannan tsokar kuma ita ce zuciya. Da haka idan zuciyarka ba ta da kyau, to addininka ma ba da kyau. Ba za ka taɓa zama musulmi na gaske ba, na ƙwarai, sai ya zama to kana da zuciya lahiyayya wadda ba ta ɗauke da ƙazamta, ba ta ɗauke da cututtuka wanda suke rosa imani gaba ɗaya, ko kuma imanin sukan saisaye shi, su rage shi ya ainihin rauni. Wanda da yawa daga cikin musulmai a yau sun yi damuwa da gangar jikinsu da adon waje sama da yadda suke kula da zukatansu da kuma yi musu tarbiyya akan ainihin abin da musulunci yake so. Allah madaukakin sarki abu biyu yake kallo gare ka: yana kallon zuciyarka ne da ayyukanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai cewa Allah baya kallon surarka, Allah baya kallon jikinka. Abinda Allah yake dubawa shine wani aiki kake aikatawa, sannan kuma yaya zuciyarka take. Da haka idan zuciyar nan bata gyaru ba, tana da datti da ƙazamta da cututtuka na minahici ko cututtuka na shirka ko kuma cututtuka na hasada da keta da ƙyashi, wannan ya nuna zuciyarka tana da rashin lahiya, tana buƙatar ka wanke ta da imani, ka wanke ta da Alƙur'ani, ka kuma wanke ta da sunna. Sannan musulmi ya zamanto musulmi na gaske mai riko da addininka. Kada ya zamanto kana yi ma addininka riƙon kashin sakaina. Kada ya zamanto addininka sama-sama ne. Idan ka ce kai musulmi ne, to ko ina a ga cewa kai musulmi ne. A zuciyarka haka ne, a maganganunka haka ne, a ayyukanka haka ne, A ɗabi'unka da halayyarka komai su tabbatar da cewa lalle kai musulmi ne. Kada ka zamanto musulmi a masallaci amma kuma fasiki a wajen masallaci. Kada ka zamanto mutumin kirki a masallaci amma mutumin banza a ma'aikata. Kai ne kake cin hanci da rashawa, kai ne kake zalunci, da kai ake haɗa kai a cuci wani, da kai ake haɗa kai a durkusar da wani, kana yi waɗansu hasada, kana waɗansu ƙyashi, kuma za ku zo a masallaci ɗaya kuma a ce kuna sahu tare da su. Manzo Allah ya ce la tahasadu wala tabaghadu wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi ya ce musulmai, ku daina ma junan ku hasada, ku daina kiyayya a tsakaninku, ku daina yanke alaka da tsakaninku, ku zamanto ɗan uwan juna musulmai. Ashe duk lokacin da musulmi bai tsaya ba ya riƙe musulunci da gaske, to wannan musuluncin naka yana da gargada. Irin musuluncin da musulunci ke so shine ka zama musulmi na gaske. Ba wai a baki kawai kake daɗin baki ba, zuciyar kuma ba haka ba ne. Ba wai kana musulmi ba amma ɗabi'unka da ayyukanka kahiri in ya ganka zai rena ka. Nawa ne daga cikin musulmai ɗabi'unsu da miyagun halayyansu ya korar da waɗanda ba musulmai daga musulunci? Kana musulmi amma idan kasuwanci ya haɗa ka da kahiri za ka yaudare shi. Kana makwabtaka da kahiri amma kana yaudarar shi. Kana mu'amala da wanda ba musulmi ba amma kana nuna mai ɗabi'un da ba na ƙwarai ba, wanda shi abin da yake kallo tun da kai musulmi ne kamar musulunci ne ke sa kana waɗannan ababen. Alhali musulunci bai ce ka zama ɗan ta'adda ba, musulunci bai koya ma ƙeta ba, musulunci bai koya maka hasada ba, musulunci bai koya miyagun ɗabi'u ba. Kamar yadda da yawa daga cikinmu suna tunowa da musulunci ne a waɗansu 'yan wurare kaɗan. Shi ne idan mutum ya zo masallaci zai tunowa da musulunci, idan an mai mutuwa zai tunowa da musulunci, idan yana da ɗaurin aure zai tunowa da musulunci, idan aka zo suna a gidan shi zai tunowa da musulunci. Amma a mu'amala ta yau da kullum, babin kasuwanci, babin aikin gwamnati da sauransu, in ma kana ma mutum magana kai yunkurin ka mai aya ko hadisi ko kai ƙoƙarin yi mai wa'azi, sai ce ka bari in kun zo masallaci za ka yi wa'azi. Amma shi na aikin da yake ba na Allah ba ne, kuma na aikin da yake yi ba na musulunci ba ne. Kamar yadda ya kowa musulmai, musulunci bai yiwuwa da jahilci. Ba a musulunci da jahilci. Musulunci yana buƙatar ilimi. Yadda za ka bauta ma Allah sai da ilimi, yadda za ka yi sallah sai da ilimi, yadda za ka yi tsarki sai da ilimi. In kai ɗan kasuwa ne, saye da sayarwa yana buƙatar ilimi. Don kada ka ci haram, kada ka ci riba, don kada ka yi algushu, kana buƙatar ilimi. Shi yasa wahayi na farko da ya sauko a cikin addini, a cikin Ƙur'ani, shi da Allah yana kiran mutane ne zuwa ga su karatu. Amma kana musulmi ba ruwanka da addini, kana musulmi ba ruwanka da ilimin addini, kana musulmi ba ruwanka da ka iya sallah, ka iya karatun Ƙur'ani, ka iya yadda ake azumi, ka iya wanka na tsarki. Kana musulmai amma baka san komai ba game da sunayen Allah da siffofin Allah. Kaga wannan ya nuna cewa musuluncin naka ragagge ne. Kamar yadda ya kuwa musulmi, musulmi ba mai cin amana ba. Duk lokacin da kaga musulmai suna wasa da amana, kana musulmi da sallarka da azuminka, amma za a baka amana ka ci, wannan ya nuna musuluncin kana ƙasashe ne, na ƙasashen addini gare ka. Wa illa musulmi na gaske, wanda yake kula da addinin da gaske, wanda ya riƙe shi da gaske, in ka bashi amana baya cin amana. Saboda Allah ya ga yana daga cikin siffofin masu imani, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Musulmi yana kiyaye alkawali kuma yana kiyaye amana, baya cinta. Kana musulmi, gwamnati ta ɗauke ka ta baka ma'aikata, aka baka wata post, a kanta ake ma albashi, a kanta ake maka biya, a kanta ake baka kuɗin haya, duk nauyinka an ɗauka, amma kuma kana cin amanar al'umma cikin wannan post ɗin da aka baka. Baka aiki yadda ya dace, baka adalci in cikin aikin nema, kana karɓan cin hanci. Idan a shari'a ce ga mai gaskiya, ka san shi ne mai gaskiya, amma sai ka ki bashi gaskiyar shi saboda ba musulmin ƙwarai kake ba. Amma musulmi na ƙwarai, duk inda yake adalci yake, duk inda yake bayan gaskiya yake. In an bashi amana zai riƙe, ko da a karantarwa ne, gwamnati ta ɗauke ka ta baka karantarwa, shi kenan sai mutum ya bar ekol ɗin ya tahiyar shi, ya dawo birni, ya bar 'yan mutane a ƙauye sati ɗaya, sati biyu, yana ta yawo cikin gari. In kuma fekil ya yi ta Ya yi kowa surutu da hayaniya, alhali baka tsayu da amanar da aka baka ba. Ko da ana danne ma haƙƙinka, to kada danne haƙƙinka ya sa kai kuma ka danna naka haƙƙin. Ka ba da amanar da take a wurinka, naka haƙƙinka neme shi a wajen Allah idan ka kasa samun shi a duniya. Amma kasantuwar baka samu haƙƙinka ba bai baka dama kai ma taka ci amana. Kamar yadda idan ka ɗauka musulmai a yau a kasuwanci, in kana mu'amala da waɗansu daga cikin musulmai, za ka ce ba musulmi ba ne kake mu'amala da shi. Za ka yana yaudarar ka. Lokacin da ka zo sayen kaya ne wajen shi, amma ƙoƙarin yaya zai ya yaudare ka, yaya zai saida ma waɗansu kaya lalatattu, wanda wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Mutum zai je ya so hatsi daga wata jiha, buhu cike lahiyayye, amma in ya zo yana baƙin cikin ya saida musulmai shi haka. Sai an je an juye buhuhunan gaba ɗaya, an cire ma kowane kwano ɗaya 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 ko biyu biyu biyu, saboda me? Dan yaudara, dan algushu. Alhali shi da ya je saye sai da ya nemo babban buhu, amma yadda ya so buhu ɗin bai iya saida. Daidai da shinkafa akwai masu bayyana shinkafar da dai a ɗauke take zuwa, yana da mashin, yana da buhuwa wanda za a zo duka sai an kwance su kaf, kowanne a rage kilo ɗaya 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 ko biyu biyu, sannan a sake ɗinkewa, wai saboda mai arzikin nashi yayi yawa. Kai kana tsammani ka cuci musulmai, mazansu da matansu, kuma Allah ya barka arzikin ka yi albarka? Idan ka zo sayan abu wanda a cikin buhu yake, sai a nemi tattaka lala wanda bai dace ba, sai a sa ma ƙasa na ƙwarai, sai a ɗora ma a sama. Yau tsakanin mu musulmai muke wannan. Alhali wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Annabi ya gai cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda ya yaudare mu baya tare da mu. Wato cin amana, yaudara ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Amma a kasuwancin mu muna yi, kuma muna cin riba, kuma duk musulman ne, kuma haka ɗin ne da gaske musulman ne, sai dai rubabbun musulmai ba da ƙwarai ba. A yau in ka ɗauka ɓangaren mu'amala, hatta ta zamantakewar aure, nawa ne daga cikin maza suna da mata biyu, suna da mata uku, suna da mata huɗu, amma ba su adalci? Kawai abin da mutum ya riƙe shine Allah ya ba da damar a yi mata huɗu, amma ƙa'idodin ba ruwan shi da su. Fankihu ma taba lakum minan nisa, kowa ya hardace, amma sharaɗin ƙarin auren da Allah ya sa na cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, shi sharaɗin ba a cika kallon shi ba. Mutum zai zo ya tara mata, yana zaluntar su, yana ha'intar su, baya musu adalci a matsayin shi na musulmi. In kai mai magana ya ce wa shi gidan shi ba mai sa mai doka, abin da ya ga dama zai yi. Wani ma ya ce shi ya fi daraja da kima na a zuwa ce wai an zaunar da shi yana mai magana wai saboda bacci. To idan nan duniya kana ganin ka yi ƙarfin kowa, to a lahira za mu ga su ma mala'ikun za ka yi ƙarfinsu. Ko ya ka tashi kai ka huta, za ka iya ce ma mala'iku ba su isa su kai ka huta ba, tunda a nan kaga ba mai iya kwato haƙƙin a wajenka, can ma sai ka hana a kwato haƙƙin a wajenka. Haka za ga musulmi yau da yawa daga cikinmu za ka samu suna ƙarya. Musulmi baya jin kunya ya yi ƙarya. Wani lokaci mutum da hurhura, amma saboda ƙasƙanci da walaƙaici zai iya zauna warin shi kan shi ko warin ɗan shi ya sharara mishi ƙarya. Wallahi ba abin da ya sa yau kuke ganin muna kuka kahirai na azabtar da mu, suna wahalar da ƙasashen musulmai, saboda ba mu riƙe addinin ba ne da gaske. Idan musulmi ya tabbata kan addini da gaske, wallahi kahiri bai iya tunkarar shi. Allah ba zai taɓa ba kahirai nasara a kanku ba da kan ƙasashenku matuƙar kuna riƙe da addinin da gaske. Amma duk lokacin da muka mai da addini gehe, har aka zo ana rarraba a ce wannan musulmi ne mai riko da addini, amma wannan musulmi ne amma bai riko da addini. Ka isko wani bai ko yadda ka ce mai kahiri, amma kuma bai sallah. In ka ce mai kahiri sai an raba ku, amma kuma bai sallah, bai asuba, bai azhar, bai akwai wanda kwata-kwata gaba ɗaya bai sallah, kuma bai yadda ka ce mai kahiri ba. To ina musuluncin ka kai da baka da sallah? Manzo Allah ya ce al'adu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Bambancin da yake tsakanin musulmai da kahirai shine sallah. Wanda ya bar sallah ya kahirta. Kai ka bar sallar baka yi, kuma baka so a ce ma kahiri. To ga yamin a duniya wane ne kahiri? In kai da baka sallah baka zama kahiri ba, waye kahiri to a duniya? Saboda mafi ɗaukakar gaba da ke ga ɗan adam shine goshin shi da huskar shi. Duk lokacin da baka iya tankwasa goshinka ka danna shi a ƙasa saboda Allah, To mi ya rage na ibada da za ka yi ma Allah? Daga cikin ibadodi wanda gaɓoɓi suke aikatawa, ibadodi na zahiri. Haka da yawa daga cikinmu a yau muna kiran kanmu musulmi, da gasken da kuma musulman ne, amma kuma za ka isko in ka haɗa alaƙa da mutum za ka rena shi. Za ga makwabci ne, shi musulmi, ɗan uwan shi musulmi, amma kuma yana zaluntar makwabcin shi, yana cutar da shi a maganganun shi, yana cutar da shi a aikin shi. Kai lalacin wani makwabcin zai iya kai inda matar makwabcin shi yana iya zina da ita. Har a zamanin jahiliya, wanda ma saboda tsananin jahilci, tsantsan kahirci suke, ba musulunci ba, idan mutum ya ga matar makwabcin shi ta hito, sunkuya kai yake sai ta huce, dai bai son ma ya ganta ta birge shi balle ya ta ba shi sha'awa. Amma kana musulmi, yana wa musulmi makwabcinka ne, amma in matarka ta hito, ishiya shi ɗaya akan matarka, ɗaya kuma yana kallon wa ke ganin shi, kana ga yana kallon matarka. Idan banza ta samu, kamar yadda su fasikan suke cewa, zai iya ma alfasha da matarka. Kuma za ku zo masallaci a ce istawu qadam bil qadam, kuma ya haɗa dudduge da dudduge da kai, bayan ya bata sahun tun a can bakin gida. Wannan shine halin da yawa daga cikin mu. Nawa ne daga cikin mu wanda suke lalata ɗiyan makwabtansu, matar makwabcinka ko ɗan makwabcinka ko 'yar gidan makwabcinka? Cikin unguwa mazinatan nan da akwai, da 'yan wanda suke zina, 'ya'yan musulmi da suke yi da su. A nan ƙasashenmu in ka tara mutum 100, yalla guda ne za ka samu wanda ba musulmai ba. Duk wata macen da za ka yi zina da ita musulma ce galibi, kuma kai ɗin musulmi ne, kuma ko dai uwar wani ce, ko matar wani, ko ƙaunar wani, ko ɗiyar wani, kuma shi ma musulmi ne. A haka ɗin muke so da an busa ƙaho gaba ɗayanmu mu tashi mu shiga gidan aljanna. Muna cin amana, muna ƙarya, muna yaudara, muna algushu, muna zina, ga shaye-shaye, ga sata. Yau suwa ne ke muna sata? Mu ne ke maka mu sata, musulmai. A masallaci za ka zo kwana ya ɗauke ka, ɗauke ma portable. Mafi ban mamakin abu a duniya kenan. A duk duniya ba inda ya kamata a ce ana samun kwanciyar hankali kamar masallaci. To masallaci ba baka tsira ba. Kana kwana a masallaci an gaje ya ɗauke ka a masallaci a matsayin ka na musulmi, ba fa kahiri kaje ka shigo masallacin ba. Kuma wanda ya shigo ya sace wayar ba kahiri ba ne, musulmi ne. Ba mamaki kun yi sallah sahu guda da shi. Amma ɗabi'ar wace wannan? Ɗabi'ar musulmai waɗansu daga cikinmu. Wannan bayanan da muke ba muna nuna cewa duk musulmai sun lalace ba, ba muna nuna duk waɗanda ke waɗannan sabon da ba kahirci ba ko ba shirka ba cewa dukkansu ba musulmai ba. A musulmi ne amma ruɓaɓɓe, ba irin shi ba ne musulunci ke so. Idan ya zamanto a masallaci za a yi sata, yanzu ta kai inda akwai masallatai da in ka shiga ba kai saka bar amfili ba a masallaci, sai an sa kwaɗo, sai an kulle, saboda ya ka bar shi wani zai zo ya sace. Ƙur'annai na masallaci sace su ake. Ƙur'ani sata ta kai inda mutum, ka san dai wanda bai bar ƙur'ani a masallaci, me kake tsammanin ya samu dukiyarka? Kuma duk waɗannan suna kiran kansu ne musulman ne kuma da gaske, amma musulman ne da banza. Da haka ya kuma musulmai, musulunci ba yawan surutu yake so ba, musulunci ba cika baki yake so ba, musulunci yana son zuciya ce ingantacciya da kuma aiki ingantacce. Shi yasa duk inda Allah yake bayanin ɗan aljanna cikin Qur'ani, za ga ya haɗa imani ne da aiki. Mu kuma galibin mu yau surutu ya yawa, mun yi ganin laihin wani. Za ga mutum zai zo ya zauna awa ɗaya suna fada, amma ba abin da suke sai cin naman mutane. In wannan ya biyo a ɗauki fashi ɗin shi, an kama cin naman shi, an kama gulmar shi, sai kuma wani na biyu ya biyo. In na biyu ya biyo, to shi wancan na farko sai dan shi ya ƙare kenan, yanzu kuma wannan shi ne za a ɗauka. Matar wani ta biyo a yi da ita, dan wani ya biyo a yi da kullum gulma, tsegu, zaman kashe wando da zaman shan shayi, ba aiki, ba fa'ida, ba umarnin duniya, ba da lahira, sai dai ɗiban wa kai zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, kun san menene yi da mutane? Kun san menene cin naman mutum? Annabi ya ce shine ka ambaci musulmi da abin da baya so. Duk abin da in mutum ya ji shi, in ka gaya shi ba zai ji daɗi ba, to haramun ne in baya nan ka gaya mashi. Amma kuma mutanen mu da yawa ana yi. Ga haɗa mutane fitina. Yanzu daga cikin musulmai nawa ne yake ganin matar wani yayi ta ingiza ta sai ya kashe mata aure don ya aure da shi? Nawa aka yi a cikin wannan? Suna da yawa. Alhali kai ka auna, idan kai ne kana da matar da kake so, wani ya zo ya tunzura ta ta kashe aurenta, Dan ya aure ta, ya za ka ji a ranka? Annabi ya ga yana daga cikin sifofin ya aljanna, dan aljanna abin da duk bai son a yi mai to ba yi wani. Amma kaga mutum da matar shi, ka tasa ta gaba da shawarwari na shedan da hudubobi na iblis, haka za ka yi ta zuga ta sai ta kashe aurenta dan ka aure ta. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zuga matar wani akan mijinta, ya ce to ba ni ba wannan mutum. Kuma alhali yau da yawa daga cikin musulmai suna yin wannan. Da haka ya kuma musulmai, musulunci na hakika shi ne abin da ya tabbata zuciya, harshe yake furtawa, gaɓoɓi ke aikatawa, imani da aiki na gari. Illal ladina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, su ne ba za su yi hasara ba. Innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, gidan aljanna shine makomarsu. Amma saboda lalacewa, mutum bai aiki kuma ya koma cewa aljanna ta mai rabo ce. Mutum ya yi zaman shi bai aiki, ya sani bai yi, sai mutum ya ce kuma ai aljanna ta mai rabo ce. Alhali a Qur'ani Allah ya cewa aljannan nan wanda suka yi aikin ƙwarai suka yi imani su ne ake baiwa aljanna. Hada subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.